Dandazon masoya da magoya baya ne suka cincirindo domin taro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC a satin da ya gabata na murnar samun damar tsallakowa zuwa Nigerian Premier Football League. Wannan ta kasance nasarar da ya kasance ana ta murna, magoya baya, masoya har ma da makota. Kowa san barka yake da ya kasance karo na farko a tarihin duniyar wasanni a nan gida Kano mabambantan ƙungiyoyi guda biyu a gasar Premier ta mace nan ƙasa ya kasance sun samu damar tsallakowa. To amma bari mu ɗan yi taku baya kaɗan ku ji yadda lissafin abin yake. Ina batu ne akan Barau FC wanda muka fi sani da Barau Football Club. Ƙungiyar da ya kasance ta fara daga matakin academy suka tsallaka zuwa matakin NLO. Bayan sun samar da rijistar da suka fara Amateur League, ƙoƙarin su sai kai su zuwa matakin NNL. Daga NNL sun je har can Delta suka doka wasannin share fage wanda ake kira a turance play-off. Bayan sun gwabza da mabambantan ƙungiyoyi guda uku, wannan sai ya kasance abin jinjina. Hakan ya ba su damar tsallakowa zuwa wannan mataki, suka samu damar tsallakowa karo na farko a tarihin ita ƙungiyar. Ƙoƙari na magoya baya, 'yan wasa irin taka ledar da suka yi, jajircewa ta mai horarwa da kuma hubbasa dagiya da juriya na shi ciyaman na wannan ƙungiyar Ambassador Ibrahim Shitu Canji, hakan ya ba su wannan kyakkyawar dama. Haka zalika ɗungurungum wanda ya kasance uba kuma jagora mamallakin wannan ƙungiya mai girma Barau Jibrin Maliya. Da irin gudunmawar da suka samu, ƙwarin gwiwa, gudunmawa ba dare ba rana, sai ya kasance sun samu wannan nasarar tsallakowa zuwa wannan mataki, abin san barka. Amma na ce zan ɗan taku baya kaɗan na baku labarin yadda ta kaya, kada ku ce na manta ban faɗa muku ba. Wasannin share fage playoff ɗin da aka je aka doka a can Delta ya kasance mabambantan ƙungiyoyi guda huɗu ne daga kudanci da kuma arewacin Najeriya. A cikin wasannin da aka doka, ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Barau ta haɗu da mabambantan ƙungiyoyi guda uku da suka fito daga nan arewaci, akwai Yobe Desert, aka zalika da Wiki. Idan kun tuna Wikki Tourists ɗin da kuka sani dai, sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United wanda kwanakin baya kaɗan mun gansa a wannan gasar. Barau sai ya kasance ita ce cikon lissafin ƙungiya ta hudun, wannan sai ya kasance abin san barka. Wasan farko da Barau ta doka da Yobe Desert ne, sai ya kasance an yi kunnen doki, rabon maki 1-1 aka yi tsakanin ƙungiyoyin. Daga nan lissafin wasan playoff ɗin ya fara. Wasan share fagen da wasu suke ganin kamar ina Barau ba za ta tsallaka ba, wasa na biyu sai ya kasance ya zo da abin ban mamaki. Da Wikki Tourists suke wasa na biyu sai aka yi rabon maki, aka tashi babu ci, suka yi rabon maki. Kowa yana da maki 1, wannan ya ba su kyakkyawar dama. Daga nan lissafin wasa na uku sai ya kasance abin tuna a duniyar wasannin ƙwallon ƙafa, zai kasance abin tarihi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau suka gwabza su da Doma United. Ci 2-0 tun daga lissafin kashin farko Barau ta ƙarar da wasan maki 3 a hannunta, idan mun haɗa da bi jimillar maki 5, wannan shi ya bata nasarar tsallakowa zuwa wannan mataki na doka gasar Premier ta mutanen ƙasa. Kada ku manta, 10 ga watan 7 shekara ta 2025 ta kasance abin tarihi wa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barau. Lallai kam ya kamata mu yi jinjina kuma mu yaba zaratan 'yan wasan da suka ba da gudunmawa ita wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau, da shi kansa mai horar da wannan ƙungiya Rabi'u Tata, sai kuma ambassador.